Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 34 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ko minti 10 ba yi ba sai gashi ya iso, mai gadi ne buɗe mishi da shigo. Tun cikin motar yake kallo na har ya fito, hannun shi riƙe da wata leda a hannun shi. Ya nufi inda ya hango ni zaune, sallama yi, na ɗago kai haɗe da amsa mishi, na nuna mishi kujera. Dan ja da baya haɗe da sunkuyo da kanshi yana kallo na cike da tsiya ce, "In yi wa Anti Khadija ke ce? Anya kuwa wannan ruhi na ce?" Ya faɗa yana kallo na sama da ƙasa. Ni kan dariya ma ya bani, domin kuwa ban ga wani gayu da ne ba da yake ta zuzutawa. Ganin yadda take dariya ya sa ya zauna haɗe da fito da wayarsa. Bata zata ba sai jin ɗaukan hotuna ta yi. Juyowa ta tana dariya, ta ga ai ɗaukan ta hotuna yake yi. Duk da ta hana shi bai daina ba, sai da ya gaji dan kashi tukunna mayar da waya aljihu. Ta gaishe shi tare da miƙewa za ta kawo mishi abin da zai sha. Cewa ya ta koma ta zauna, ya gode. Fito da ice cream yayi wanda take matuƙar so, wanda ya tsaya ya siyo mata. Daga cikin ledar ya buɗe ya sa spoon ya tura mata a gabanta, saboda yanda ya san tana masifar san shi. "Wow," ta faɗa haɗe da zaro idanuwa tana kallon ice cream ɗin. Sannan ta ɗago kai tana kallon shi cike da mamaki. Ɗage mata gira ya haɗe da yi mata nuni da ta sha. Ba musu ta ɗauka tana faɗin, "Nagode sosai, my man," ta faɗa tare da sha tana limshe idanuwanta. Khadija ba ta gajiya da shan ice cream. A yinin rana sai ta sha kusan sau uku. Shi yasa kullum ba ta rabuwa da shi a cikin firij ɗinta. Mom ta mata faɗa na shan sanyi, amma ina, ba ta ji, har ta gaji ma ta daina mata faɗa. Domin kuwa tana jin daɗin shi. Nan take ta nemi bacin ran da take cike da shi ta rasa, domin ga baki ɗaya ya kusar mata da hankali. Hirarsu suke yi sosai kafin Sadiya da kaka su fito, saboda mai aiki da ta faɗa musu tana haraba. Tsaye suka yi suka kasa karasuwa, ganin Alhaji Jafar durƙushe a gaban Khadija tana faman yi mishi dariya akan roƙonta da yake yi ta amince masa. Yana so a cikin watan nan ya turo a kawo sadaki da lefe a sa rana auren su, dan shi tuni ya kammala komai har da gidan da za su zauna. Ita kaɗai yake jira. Baki buɗe suke kallon shi yadda Hajiya, ita kuma Sadiya sai tunanin kyawun shi take yi, dan duk kyawun Imran ya fi shi nesa ba kusa ba. Alama ta yi masa da idanuwa akan ya juya bayan sa ya gani. Murmushi yadda ya ga kaka haɗe da miƙewa yana so sa kai. Ƙarasowa wajen ta yi tana faɗin, "Ja'iri, ai da ka koma ni ma in zauna kai mini irin wannan kneel down ɗin. Domin kuwa na fita komai, kuma ni ce uwar gida sarautar mata." Dariya suka yi ga baki ɗaya, sake gaishe ta ta amsa, sannan suka gaisa da Sadiya. "Yanzu nan muka gama maganar ka da Hajiya kaka, take ce mun wani Alhaji Jafar na nan ya zo, wai shi zai auri yar uwa. Ashe kai ne, na zata zan ganka wani babban mutum haka, sai na ganka ɗan ƙarami da kai." Sadiya ta faɗa tana murmushi. Shi dai bai ce mata komai ba, kansa na ƙasa, sai da Khadija ta ce, "Maman, wannan ita ce yar uwata da aka yi aurenta ranar da aka ce ka ganni. Kuma ita ce Sadiyar da nake baka labari. Mrs. Imran, wannan shine wanda nake baki labari. Kike tambaya ta ɗazu. To gashi nan dai a gaban ki yanzu kin gan shi. Ƙaramin mutum da babbar zuciya, wato Alhaji Jafar." Ta karasa magana tare da ɗora kanta saman kafaɗar kakan. Sosai ya ji daɗin amsar da ta ba Sadiya, saboda cike take da rainin hankali. Ɓata rai kaka ta haɗe da cewa, "Maza ni daga min kafaɗa, kada ki ƙarasa ni, mara kunyar yarinya." Kafin Khadija ta ce wani abu, Alhaji Jafar ya ce, "Kai kaka, ki bi min iyali fa a hankali, saboda ita ce dukkanin farin ciki na, ko in ce rayuwata." Ya karasa magana tare da miƙa wa Khadija wayarsa da ke riƙe a hannunsa. Ta riƙe, ya maido da ita gefen shi. Sadiya da kakar sai da suka ji sun raina kansu a wajen ganin yadda yake nuna soyayya Khadija a ƙarara a fuskarsa ba tare da ya ɓoye ba. Ta bai baki Sadiya ta yi ta ce, "To ni zan wuce. In barki a nan ne?" "A'a, bari in ɗauko jakata sai mu wuce." Kiran sallar da ya je ya an kira sa saurin cewa, "Ruhi, ku je ku yi sallah, ni ma idan na yi sai na ajiye ku a gida ko?" "Kai Jafaru, tafiyar ka ka bar su, kar su bata maka lokaci, ka bari direba sai ya soke su idan sun yi sallah." Kakan ta faɗa tana ƙoƙarin shiga ciki ita da Sadiya.
Kallon ta ya bayan sun shige ce, ba haka na so ba gaskiya, sai dai ba zan iya yi wa kaka musu ba. Murmushi ta sannan ta ce, sai ka yi haƙuri tunda ba za ka iya mata musu ba. Bari in kawo maka ruwan alwala ko? No, ki bar shi, bari in yi a wancan famfon tunda akwai ruwa. Yanzu na ga mai gadi ya alwala a wajen. Ok, shikenan, sai mun yi waya ko? Ya ce, to Anti Khadija, ki kula min da kanki, I love you. Ita ma ta ce love you too, haɗe da ciro kuɗi masu yawa ya bata. Ya ce ta kai wa kakan. Kin karɓa ta ya ajiye saman kujerar da ke kusa da ita ya wuce abin shi. Akan hanyar su kuwa ta koma sai kumbure kumbure da bata san dalilin shi ba Sadiya ke yi. Kawai da kanta ta yi gefe kamar bata san tana yi ba. Wayar Sadiya ce ta kara, ta ɗauka tana wani cikin magani. Hello baby, ka zo ne? Cikin wata irin murya mai nuni da yana cikin tashin hankali ya ce, a'a pretty, ki maza ki dawo. An balle mana gida, an yi mana sata. Yana gama faɗar haka bai jira me za ta ce ba ya kashe wayarsa. Wani irin ihu Sadiya ta saki haɗe da cewa, mati, kai ni gida, kai ni gida, an yi mana sata, wayyo Allah kayana. Ta karasa maganar tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Khadija ta ce tare da rubota. Sista, ki daina kuka, addu'a zaki. Allah ya sa abin da sauƙi. Bata kula ta ba sai ma cewa direba da ta, wayyo Allah na shiga uku. Na Allah mati ka ƙara gudu, tare da daka mishi tsawa. Ganin haka yasa Khadija ta ciro wayarta ta kira mom da daddy ɗinta ta sanar da su abin da ake ciki. Ko da suka isa unguwar, mutane ne a tsatsaye ana jajanta Imran akan abin da ya faru. Girgiza kai makocinsa yayi saboda ya ga lokacin da Imran ya dawo gida da kansa ya buɗe kwaɗon gate da aka rufe da shi, ya saka wani ya balle, kuma ya ji lokacin da yake tarafka abubuwan bayan shiga shi gidan kafin ya fito yana faɗa wa mutanen unguwa da ke fitowa daga masallaci an balle mishi gida, an yi mishi sata. Allah ya kyauta, ya faɗa tare da shigewa gidansa, don shi yana da labarin komai akan Imran. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka bawa Alhaji Bello shaida akan kowane Imran. Da gudu ta fito daga cikin motar ta nufi cikin gidan. Yadda ta ga an farfasa abubuwan ya ƙara tayar mata da hankali, kamar an ce ta je wajen kayan lefanta. Ta yi saurin shiga bedroom ɗinta, wayan ta ga wajen an kwashe komai. Ihu ta da gudu Khadija da mom da ta iso yanzu suka ƙaraso wajen. Wayyo momi, na shiga uku, an kwashe min lefe, wayyo Allah na. Lallashinta suka dinga yi yayin da Alhaji Bello kallo ɗaya wa gidan ya tabbatar da maganar da makwabcin Imran ya kira shi ya faɗa mishi. Wajen lokacin da aka kwashe kayan lefen. Imran, dole za mu kai wannan kes hannun police, ba zai yiwu mu ƙyale ba. Dubu bayan da aka yi, ko su waye suka kwashe wa yarinyar nan kaya, ya zama dole a binciko su ko su waye ɗin nan a yau ɗin nan ba gobe ba. Kasancewar Imran ba ƙaramin tantiri ba ne, duk da sai da gaban shi ya faɗi ya ƙarfin halin sai ta kansa haɗe da cewa, ni ma haka ne tunani uncle, daddun wanda ya aikin nan dole na kusa da mu ne, in ba haka ba a ce a rasa abin da za a ɗauka sai kayan matata, wannan wani irin abu ne haka? Ya karasa magana yana goge hawaye. Murmushi Alhaji Bello ya tare da ɗora hannunsa a saman kafaɗarsa yana ɗan bubbugawa alamun rarrashi. Sorry Imran, ko ma me za mu bincika kuma insha Allah za mu gano wanda ya aikin. Amma fa sai dai idan har ka amince kuma ka ba mu goyon baya. Kai abin a hannun hukuma. Ya faɗa haka ne don ya ga wani irin reaction zai yi a lokacin. Ai kuwa da sauri ya dago kansa ya ce, Uncle, sha'anin hukuma yana da matsala, kada su zo kuma su ta yi mana yawo da hankali. In dan tani ne zan iya yin haƙuri saboda yanda na yadda da kaddara mai kyau ko akasinta yana ɗaya daga cikin kuma cikar imanin mutum. Kuma na san idan mun yi haƙuri Allah zai musanya mana da abin da ya fi wanda suka ɗaukar mana alkhairi. Amma idan ka ce aje shikenan babu matsala. Haɗe da kallon sauran mutanen da ke wajen ya ce, ko ya kuwa gani? Da yake duk kusan tsofaffi sun fi yawa wajen, sai suka shiga saka mashi albarka tare da goyon bayan maganarsa ta farko akan matsalolin hukuma. Ita kanta ɗaiɗaikun samarin da ke wajen ne kaɗai suka dinka faɗin ba su yarda da hakan ba, gara a sanar da hukuma don a dakatar da faruwan hakan a cikin unguwar. Shegen yaro, Alhaji Bello ya faɗa a cikin zuciyarsa, ganin yadda take nemo wa kansa mafita ba tare da kowa ya fahimci komai ba. Tabbas ya yarda Imran ba ƙaramin tantiri ba ne, don ko shakka babu shine ya ɗauki kayan. Ci gaba da bubbuga kafaɗarsa ya tare da zagayowa ta bayansa yana faɗin, masha Allah, ka yi tunani kuma na ji daɗi, domin a koda yaushe haka ake son mumini ya kasance. Allah ya kare faruwar hakan a nan gaba kuma ya mayar da alkhairi. Duk waɗanda ke wajen suka amsa da amin Alhaji. Allah ya ƙara girma ya tsare gaba.
Nan suka sake jajanta musu, sannan kowa ya watse. Wasu na ganin laifin Imran, wasu kuma na ganin yayi daidai. A can cikin gida kuwa sai da Simon suka yi ta lallashin Sadiya sosai, suna bata baki kafin su samu ta yi shiru. Amma duk da haka sai da aka zaunar da ita tana gunshikin kuka, domin tunowa take da yawan kayanta na ci, gashi ko kala ɗaya tak bata ɗinka a ciki ba, amma an sace. Sai ta sake fashewa da wani irin kuka. Ana hakan ne Alhaji Bello ya turo su fito su tafi gida. Lokacin Khadija na gyaggyara mata wuraren da aka warwatsa mata. Magana mom ta sake yi wa Khadija akan ta fito su tafi, sannan ta ƙara yi wa Sadiya nasiha akan muhimmancin yadda da kaddara. Daidai lokacin Khadija ta gama gyara ko'ina sannan suka wuce. Imran kuwa bai shigo gidan ba sai kusan ƙarfe 10:30 na dare. Yana shigowa ya rufe gida. Sadiya na jin shigowarsa, ko falo bai karasa shigowa ba, ta rugo da gudu ta rungume shi tana kuka. Rungume ta shi ma yana shafa bayanta a hankali, yana ba ta haƙuri tare da yi mata alƙawarin ta kwantar da hankalinta, zai yi mata wasu waɗanda suka fi waɗancan yawa da tsada. Ɗago kai ta yi haɗe da goge hawayen da suka jiƙa mata fuska. Ta ce, "Baby, da gaske kake?" "Sosai kuwa, ke dai ki daina wannan kukan, kada ki sa kyakkyawar fuskar nan taki ta kumbura." Sake rungume shi ta yi tana jin wani irin sansi da ƙaunar shi na ratsa mata dukkanin sassan jikinta. Wani irin ɗan iskan murmushi ya sake ta gefen baki. A zuciyarsa ya ce an gama, dukkan plan ɗinsa ya tafi daidai, sai kuma na gaba. Hajiya Kaka kuwa bata san da abin da yake faruwa ba sai da safe. Nan ta sa direba ya kai ta gidan. Sadiya na ganin ta sa kuka tana faɗa mata yanzu ba ta da wasu kaya in ba waɗanda uncle ya yi mata ba. Dan dama ko kala ɗaya bata ɗinka a ciki ba. Rarrashinta ta shiga yi tare da cewa ta yi haƙuri, za a san abin yi. Ta jima a gidan tana tsitsinewa duk wanda ya ɗauki kayan tare da Allah ya tona mishi asiri duniya da lahira. Haka matan unguwar, duk da Sadiya ba alaka ta cika yi da su ba, su ma suka dinga shigo mata jaje. Tana zaune amma uffan bata ce musu ba. Sai dai Hajiya Kaka ce ta dinga amsawa. Hajiya Kaka bata bar gidan ba sai bayan la'asar ta ce direba ya kai ta gidan Alhaji Bello. Ko da ta je ta iske su zaune falo, shi da mom da Sharif ƙanin Khadija da kuma Khadija da ta haɗo musu fruit salad. Yana sha yana faɗin, "Kai, abun babu daɗi. Khadija, ya aka yi na ji har kin fi mom ɗinki iyawa?" Yana sha yana yi wa mom tsiya, wai yanzu yar shi ta fi ta iya komai. Ita kuma tana cewa daɗin abun ai a waje na ta koya. Suna ta dariya. Sallamar ta ce ta maido da hankalinsu wajen, ta shigo tana faɗin, "I lalle Mamman Bello, amma dai ba ku da tausayi. Yanzu irin wannan ibtila'in ya faɗa wa yarka, amma ka zo nan kana wangale baki tsakanin 'ya'ya da matarka dan shashanci kana shan dariya, ga bareniya Allah can." Sani da zuwa yi mata tare da komawa ƙasa ya gaisar da ita. Bayan ta amsa, momi ta shiga kicin ta haɗo mata ruwa da lemo ta kawo mata. "A'a, bashi, je kiki mayar, na sha a gidan jikata," ta faɗa haɗe da kallon Alhaji Bello tana cewa, Me yakon a kawo min wani ruwa ai zai fi daɗi a kawo min wannan abin da kake sha, kalli yanda ya sha madara." Tana gama faɗan haka ya miƙo mata na gaban shi yana cewa, "Ka je kiki karo mata wani." Kallon Hajiya Kaka Sharif yana dariya ce, "Wallahi kaka kin fiye rigima, to ki ba daɗi nashi mana, tun daga naki canza a haɗo miki." Sai da ta kalli mom da ke shigowa sannan ta ce, "Ka ganta nan, uwarka ita ce rigimammiya ba ni ba, kuma ba za a bashi ba, aini na haifa abuna dan butar uwa kawai mai katon kai." Bata fuska ya haɗe da miƙewa yana faɗin, "Matsalar ki kenan wallahi. Ke san baki yi ba." Ya bar falon Alhaji Bello yana yi mishi da kowa haɗe da cewa, "In wannan naka." Yana fita Khadija ta dawo hannunta ɗauke da roba ɗin fruit salad ɗin. Ta kawo mata ta sake durƙusawa ta gaishe ta. Karɓa ta tana shan abinta cike da jin daɗi tana cewa, "Yauwa ko kufa, Allah ya albarka." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.